A wannan chaîne ɗin taku yau za mu gwada muku yadda za ka goge Facebook ɗinka définitivement, kuma da yadda za ka yi sauvegarder données ɗinka na cikin Facebook, wani kan bidiyo ne ka tura, kan fotuna ne duka da sauransu. Wanda za ka yi sauvegarder shi kan ka yi supprimer shi. Da fari mu shiga, da fari mutane suna samun matsala parfois ko wani ya yi kutse cikin Facebook ɗinsu, ya yi ta ɗora musu wa'ansu porno ne, wa'ansu bidiyoyika ko wa'ansu fotuna wanda su ba mutuncinsu ba ne ba. Wani ya yi pirater shi. To ga yanda za ka yi ka goge shi, ka goge shi complètement, shi ya rasa, kai ka rasa, après ka buɗe wani. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon ku ga yanda za ta kasance. Da fari sai mu zo mun buɗe connexion, sai ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka. Yanzu ga Facebook ɗina nan kuna ganin shi, sai in danna shi, in jira shi ya buɗe. Yanzu ga shi ya buɗe, ga shi. Yanzu daga nan sama a côté droite, wannan ɗan bar bar wannan guda uku, su za ka danna haka. In ka danna shi zai baka menu haka. Kuna gani? Sai in ja in yi ƙasa, in ja in yi sama, in yi sama, in yi sama. Sai in zo nan, ga nan inda aka rubuta paramètres et vie privée, sai ka danna shi. In ka danna shi zai baka wannan page haka. Kuna ganin paramètres nan, raccourci de confidentialité, nan temps passé sur Facebook. Kenan nan temps passé sur Facebook, kana iya ganin har wani année ne ka buɗe Facebook ɗinka. Nan langue, nan creator code. To sai mu zo mu shiga wannan paramètre wannan, mu danna shi haka, mu jira shi ya buɗe. Yauwa, gashi ya buɗe nan. Yanzu kuna gani information personnelle, traduction de publication, paiement. Gashi nan kuna gani nan sécurité, sécurité et connexion, application, site. Mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa. To nan kana ga nan, sai ka zo nan publication, ga su nan dai. Bari mu yi ƙasa ku gani, mu yi ƙasa ku gani. Yauwa, gashi nan télécharger vos informations. To nan aka ce télécharger une copie de vos informations à des fins de sauvegarder ou de transférer vers un autre service. Kenan ne duka information in ka nan za ka yi, in ka danna nan za ka yi télécharger su. Ko ko nan transférer une copie de vos photos et de vidéos, kuma nan ma sai ka yi nan. In ka zo nan ka danna wannan, shi ma ka yi transferen duka copie ɗinka da bidiyoyi kanka da fotunanka wanda yake cikin Facebook. To bayan ka ƙare nan, sai ka zo mu zo wajen gogewa. Shi wajen gogewa sai mu dawo mu zo, ɗan gafarce mu kaɗan, muna zuwa. Sai mu zo, bari mu nemo shi. Shi wannan bidiyo zai taimaka ma ka kwashe duka, kama za ka yi déménagement ne kwa. Zai taimaka ma ka yi déménagement gaba ɗaya. Menene déménagement? Ka kwashe, ka yi déménager daga wannan Facebook ɗin, ka sake buɗe wani Facebook. Kenan ka buɗe, ka kwashe duka information ɗinka na cikin Facebook, ka goge shi, kenan ka shahe shi, sai ka zo ka buɗe wani. Sai ka zo ka buɗe wani. Yanzu Yauwa, sai mu zo mu danna inda za mu goge Facebook ɗinmu. Gashi nan da kuke gani an sa priorité et contrôle du compte. Shi za ka danna haka. An jira shi ya buɗe. Yauwa, gashi ya buɗe. Da fari nan kuna ga aka ce paramètres de transformation en compte de commémoration. Shi de dédié ce que vous voulez faire votre compte en cas de décès. Kenan nan in ma kana iya danna shi wannan. Shi menene wannan? Au cas où ko ka rasu. Kenan kana iya programman shi kenan. In dai ya kai wani ɗan satar lokaci baka shige shi ba, choisir un contact légataire. Kenan wanda za ka bar wa abun nan in wanda shi tuni zai shiga ya abun nan in shi. To ba shi ba ne yau bidiyon mu. Yanzu mu zo nan aka ce nan désactivation et suppression. Wannan na biyun gashi nan kuna an sa désactiver, c'est désactiver temporairement ou supprimer définitivement votre compte. Sai ka zo ka danna shi haka. Gashi mun danna shi. To nan an ce désactiver le compte. Me ake ni? Ka yi désactivan shi, ba ka yi supprimer shi ba. In ka yi désactivan shi, ba ka yi ba supprimer shi ne. Yana nan dai kama ka sa shi en pause quoi. Aka ce désactivation de votre compte peut être temporaire. Votre profil sera désactivé et votre nom et vos photos seront supprimés au plus tard contenu que vous avez partagé. Yauwa, bayan mun zo mun yi désactiver nan, sai ka zo inda aka sa supprimer le compte. Gashi nan kuna ga aka ce suppression de votre compte sera définitive. To wannan daga nan ƙasa gashi nan wani abun nan en bleu nan, da ka danna nan zai yi supprimer. Amma akwai wani abu guda, zai supprimer définitivement. Mais in kana so ka dawo da compte ɗinka, sai ka yi 30 jours. In ba haka ba, sai dai ka sake wani sabon compte da sabon mot de passe. To shi wannan kun ji yanda yake. Yana da amfani sosai saboda mutane masu wa mutane kutse cikin Facebook ɗin, suna musu tura musu wa'ansu abubuwan banza da sauransu. Kana iya ɗaukan congé ka yi désactivan shi ko ka yi supprimer shi, duka kana iya yi. Daga baya ka rubuta compte ɗin da mot de passe ɗin saman takarda, in ka zo ka sake buɗe kayanka, babu matsala, bayya komi. Jama'a, ƙarshen bidiyon mu, ku danna mana abonner kuma ku danna ƴar ƙararrawa nan bayan kun yi partage, ku yi like. Na gode.